Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 26. Tana gama faɗin haka ta shige cikin ɗaya falon da zai sada ta da ɗakinta. Jakar da ta kinkimo ta fito bayan ta canza kaya ta shafa aboniki a idonta. Nan da nan idanuwan suka kaɗa suka yi jazir kamar ta ci kuka ta ƙoshi. Bata taras da Sara a falon ba, sai kawai ta saka kai ta fice daga gidan. Sai da ta ajiye akwatinta sannan ta buɗe ta ɗauki wani abu cikin wani ƙatoton box tare da nufa side ɗin Hajiya. Laure ta taras a falo, sai ta dungure mata kai sannan ta wuce bedroom ɗin Hajiya tare da knocking haɗe da sallama. Daga ciki Hajiya ta ba da izinin shiga. Turo ƙofar ta tare da zama ƙasa tana kallon tiles ɗin da ke shimfiɗe. Hajiya da ke tsakiyar gado tana duba wasu kaya ta kalle ta tare da faɗin, "Aina'u, lafiya?" Kuka Aina'un ta fashe da shi tare da faɗin, "Hajiya, ki yi haƙuri, amma yadda kika ɗauke ni kika riƙe ni tamkar ƴarki ya saka ba zan iya bari a haɗa baki da ni a cuce ki ba. Ga sarƙanki, Saratu ce ta sace tare da haɗin bakin ƴar aikin ki Laure. Yanzu haka Hajiya ta kore ni daga gidan nan saboda na faɗa mata gaskiya abin da take bata kyauta ba. Yanzu akan sarƙar nan bata san na ɗauko shi na kawo maki ba. Na san zaki yi mamaki me yasa zan tona mata asiri tana matsayin ƴar uwata. To na yi hakan ne saboda na tseratar da ita ganin ta yi aure gidan mutunci. Bana so aurenta ya mutu sanadin abubuwan da take aikatawa. Shi kansa Khalil ɗin ba jin daɗin zama da ita yake yi ba. A wannan ɗan zaman da na yi na fuskanci haka. Kullum cikin ƙorafi take masa akan dole sai ya saya mata gida a wani waje. Ita ba ta son zama waje ɗaya da uwar miji da matar ƙani kowa. Ta fi son zama ita kaɗai ta wala. Hajiya, ba ki ga irin ɓarnar kuɗin da Sara take yi ba da dukiyar ɗanki. Duk abin da ta ce kamar ta shanye shi. Jiki na rawa yake yi mata. Hajiya fa sai kun tashi tsaye sosai akan Khalil. Hajiya baki sake take kallon Aina'u. Kallo tana mamakin ƙaramar yarinya irin wannan da hassada da kuma iya tsara zantukan ƙanzon kurege, don tun daga furucinta na farko ta fuskanci inda ta dosa. Babu abin da ke damunta illa tsantsan hassada da mugun hali. Ina so tambayar ki, Hajiya ta faɗi still tana kallon Aina'u. Gyara zama Aina'u ta yi har da matsar hawaye ta da faɗi, "Ina jin ki Hajiya. Ke da Saratu uwa ɗaya uba ɗaya kuke?" Jinjina kai Aina'u ta yi tare da faɗin, "Uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da ita Hajiya. Halin ne kawai ba ɗaya ba." Hajiya tsuke fuska ta yi tare da faɗin, "Tabbas kuwa hali ba ɗaya ba. Amma Allah ya yi wadaran naka ya lalace. Yanzu saboda lalacewa da rashin hankali da tunani, ‘yar uwarki ciki ɗaya kike yi wa baƙin ciki da hassada? Duk wani mai hankali idan ya ji wannan magana da kika yi ya san cewa ke munafuka ce kuma ba ki ƙaunar ‘yar uwarki. Ina matsayin uwar mijinta shine zaki zo kina faɗa min maganganun ɓatanci akan ‘yar uwarki saboda na ji haushinta? To ki sani na san wace ce Saratu. Tun lokacin da aka kawo ta cikin gidan nan nake lura tare da karantar ta. Yarinya ce mai natsuwa da hankali. Laure kuma shekaru 7 kenan muna tare da ita. Bata taɓa ɗaukar min ko mayafi ba balle kuma tsarka. Bata ma san darajarsa ba. Kuma yadda na san tarbiyyarta da halinta ba za ta taɓa amincewa a haɗa baki da ita domin a cutar da ni ba. Kuma ni tun ɗazu na fahimci ke kika ɗau sarƙoƙin nan saboda yadda kika riƙa tada jijiyoyin wuya. Na rabu da ke ne domin in ga iya gudun ruwanki, don na riga na san ba za su taɓa saiduwar maki da ita ba. Duk inda za ki je don sai kin ba da rasit. Kalle ni da kyau, mahaifiyarki ma na haife ta. Baki isa ki min makirci da wayo ba. Kuma auren Khalil da uwata Saratu mutuwa ce za ta raba shi insha Allah. Ba Saratu da take ‘yar uwarki ba. Ni kaina mahaifiyar Khalil ban amince ki ƙara tako ƙafarki cikin gidan nan ba. Kuma kin san dai ina da ‘ya'ya hukumomi ko? Tashi ki ɓace min da gani tun kafin na wanke fuskar ki da mari. Aina'u da baƙin cikin tarkon da ta naɗa bai kama ba ta miƙe tana yi wa Hajiya wani irin kallo, sannan ta juya ta fita tare da rufo ƙofar da ƙarfi. Laure na zaune ta zuba talabijin idanu ta ji saukar mahaukacin rankwashi a tsakiyar kanta. Sai da ta kwanta flat a ƙasa tsabar gigicewa. Dawowa ta yi daidai kanta tare da faɗin, "Sai na zama ajalinki, shegiya mummuna." Tana baro fat ɗin ta tsaya tana mamaki domin bata taɓa kawowa a ranta wannan makircin da ta haɗa ba zai yi aiki ba. Hajiya, kin jawo kanki bala'i da masifa da tashin hankali. Kin yi kuskure tura hannunki a ramin maciji, kuma wallahi sai ya ɗanɗana maki zafin dafansa.
Tana gama faɗin hakan ta ja akwatinta ta wuce ta bar gidan. Bayan fitar Aina'u a ɗakin Hajiya, Hajiya ta zabga tagumi tare da faɗin, "Duniya, ina zaki da mu? Ɗan uwanka ciki ɗaya amma shine ke maka hassada da baƙin ciki? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka sa mu cika da imani. Saratu ce dai zama daram a gidan nan insha Allah." Wani ajiyar zuciya Sara ta saki lokacin da ta tabbatar Aina'u ta bar gidan. Kicin ta shiga domin haɗa wa Khalil abinci don ya kusa dawowa. Bayan ta kammala girkin ta haura sama ta cancaɗa wanka ta saka wata doguwar riga shadda pink colour wanda ya sha aiki da baƙin zare. Ɗaurin ɗankwali ta yi mai kyau sannan ta fesa turare. Ta ƙara kallon fuskanta a madubi ta saki murmushi tare da fita ta sauko ƙasa ta zauna a kan kujera ta ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya tana kallon tankamemen plasma TV ɗinta da ke haska fim ɗin Muhabbatain a tashar Bollywood. Da sauri ta miƙe jin ƙarar doorbell, buɗe ƙofar tayi tana kallon sa. Shi ma kallon nata yake daga sama har ƙasa yana faɗin masha Allah cikin zuciyarsa. Hannu ta kai ta karɓi jaket ɗin hannunsa da ya ratayo tare da kai bakinta saitin kumatunsa ta sakar masa kiss tare da hura masa iska a fuska ta ce, "Kar fa ka cinye ni." Hannu ya kai zai cafko ta, tayi saurin ja da baya tana dariya. "Ki tsaya ki gani idan ba a cinye ki ba." Gwalo ta yi masa tare da faɗin, "Ka kama ni idan zaka." Ko kamun ta rufe baki har ya iso inda take ya cafki hannunta biyu tare da haɗa ta da jikinsa. Yana mai faɗin, "Ni da zan iya haɗe ki ma da na huta da kewarki. Kullum na fita aiki sai kin hana ni sukuni domin da zarar na bar gida ke ce kike min gizo a ko'ina. To ni dai matsalata kar dai garin yi maka gizo ka je ka ga wata macen ka ɗauka ni ce kawai ka ce mata ina son ki. Tabbas zuciyata za ta buga daga nan." Janye ta daga jikinsa tare da kamo hannunta suka nufi sama yana faɗin, "Wannan kalmar mai tsada ga mace biyu kawai nake furtawa, Hajiya da kuma ke. Bayan ku babu macen nan gaskiya." Ƙanƙame hannunsa ta yi tare da faɗin, "Ina son ka, ina son ka sosai." Bakinsa ya kai daidai kunnenta tare da faɗin, "Mu je ciki a nuna min." Tsungulinsa ta yi a damtsansa tare da yin dariya. Bayan kwana 2 Khalil ya fahimci Aina'u ba ta gida. Hakan ba ƙaramin daɗi ya masa ba amma ko a fuska bai nuna wa Sara ba. Kuma bai taɓa yi mata maganar ya aka yi baya ganin Aina'un ba. Ita ma kuma bata yi masa maganar ba. "Aunty Rosemary, ina son don Allah ki kai ni wajen Hell Ofulafula da kike bani labarinsa. Amma kar ki bari ko Lami ta sani, ya zama sirri tsakaninmu kamar yadda muka saba." Aina'u ta faɗi bayan ta kamo hannun Aunty Rosemary ɗin bibbiyu. Aunty Rosemary da kallon mamaki ta bi ta tare da faɗin, "Lily, me zai sa ki je gurin shi kuma? Kin san wane ne Hell kuwa? Ko daga jin sunansa kawai ya isa ya firgita ki. Ganinsa kuwa kamar bala'i ne a wajenki." Ta girgiza kai tare da ci gaba da faɗin, "Ba za ki iya da Hell ba. Dokokinsa na da tsauri, ba zan baki wannan shawarar ba. Domin zai saka ki aikata wani mummunan abu mai girma wanda Yesu Almasihu ba zai yafe maki ba. Gwara dai ki je wajen Iya Flower, ita ma ta iya aiki sosai. Wai ma menene zaki yi? Wa kike so a yi wa wani abun?" Faɗin Aunty Rose. Sake hannunta Aina'u ta tare da ɓata rai ta juya baya tana faɗin, "To shikenan. Amma ni duk abin da kika saka ni ina yi maki kai tsaye. Har babana na cutar saboda ke. Amma ni ba za ki iya min ɗan ƙaramin alfarman ba? Ashe soyayyar da kike min na ƙarya ne saboda ke na koma addinin Kiristiyan. Na kwana 45 a cikin ɗakin duhu daga ni sai Pastor William yana min wankan zunubi tare da amfani da ni. Ya aske min gashin kaina ya saka na kwanta kamar dabba ina shan nonon kare duk saboda ke. Amma shine ba za ki iya min wannan ƙaramin abun ba? Shikenan." Ta ƙarasa magana tana mai fashewa da kuka. Jawo ta Aunty Rosemary ta yi tare da faɗin, "Ki haƙuri Lily, ba dai Hell Opo Lafu kike son zuwa ba?" Gyaɗa kai Aina'u ta tana share hawayen fuskanta. "To ki kwantar da hankalinki, zan kai ki wajensa. Sai dai tafiya ne mai nisa don a Abia yake, can wani ƙauye mai nisan gaske. Kuma shi bai jin yaren Hausa, bai jin English sai Igbo, Yoruba da Ife." Wani murmushi Aina'u ta yi tare da faɗin, "Wannan ba matsala ba ne anty, ba sai kin raka ni ba, ki kwatance kawai." Shiru Rosemary ta yi mai tsayi kamun ta saki ajiyar zuciya ta soma zayyano mata kwatancen tsaf har yadda za ta samu tafintan da zai riƙa faɗa mata abin da Hell ya ce da kuma ita abin da za ta ce masa. Bayan kwana 2 Aina'u ta shirya kuɗi tsaf tare da ɗaukar hanyar Abia ba tare da sanin Kowa ba idan aka cire Aunty Rosemary. Awanni 11:30 suka yi a mota kamin suka isa, kuma cikin dare. Aina'u ta zauna ta miƙe, ta rasa ina za ta saka kanta saboda gajiyar zaman mota. Ta ji waƙa a wayarta har na Allah ya isa, kasancewar ta tafi da power bank, har ta ji ya fita a cikin ranta. Hotel ta kama ta kwana. Washe gari da sassafe ta nemi wanda Aunty Rosemary ta bata number ɗinsa. Sai da suka yi ciniki ta bashi 50K, kuma ita za ta yi masa kuɗin motar zuwa can, sannan su ɗauki shatar mota zuwa inda za su je. Tafiyar awa 6 ce ta kai su can. Nan ma ɗin motar jiran su a bakin wani hanya saboda mota ba za ta iya shiga ba. Nan ma suka soma cin uban tafiya, sai da suka yi tafiyar awa 1.5 sannan suka isa wani ƙatoton bakin gunki wanda aka yi masa fenti da jar kala. Da mugun gudu Aina'u ta koma bayan Ogu ta ɓoye saboda yanda gunkin ya tsorata ta da girmansa. "You no hear wetin I say before we come here? I tell you to say make you no fear if you see anything, because hell dey look you through here." Ya mata nuni da ramin hancin gunkin. Ai sai Aina'u ta ƙara kiɗimewa. Wani sauti mara daɗi cikin wani harshen yare ya soma magana a kausace. Take Ogu ya kai ƙasa tare da yin sujjada sau uku, sannan ya miƙe harɗe hannayensa kamar mai neman gafara. Ya shiga magana cikin yare na kusan sakan 60, sannan ya juyo ya kalli Aina'u tare da soma yi mata magana da gurɓataccen Turanci. "Hell ya ce a ce miki idan baki shirya ba ki koma gida. Idan kuma kika ƙara tsorata a nan wajen sai ya maida fuskar ki tana kallon ƙeyarki. Idan kuma kin shirya ki sujjada a gaban gunkin nan sau uku." A take Aina'u ta ji duk wani tsoron da ke ji ya fice, musamman da ta tuno korar karen da Sara ta yi mata daga gidanta. Zubewa ta yi tare da yi gunkin sujjada sau uku. A na ukun ba tare da ta ɗago ba ta ji wani irin guguwa mai ƙarfi ya taho ya lulluɓe su. Bata kuma buɗe idonta ba sai a gaban wani garjejen tsohon inyamuri, jikinsa gaba ɗaya guraye ne. Ya kasance irin zabiyan nan ne, domin idanunsa ma basa tsayawa waje ɗaya. Gaba ɗaya jikinsa ya yi ƙuda-ƙuda. Kallo ɗaya ya yi wa Aina'u ta soma jin wani irin zawo. Wani mummunar dariya ya ɓarke da ita tare da soma tsurkulle cikin yaruka daban-daban. Wani ƙatoton tulu ne ya bayyana a gabansa. Kallon Aina'u ya sannan ya kalli tulun, sai ga Aina'u cikin tulun. Gaba ɗaya komai ya faru ne cikin daƙiƙu 2. Jan zare ya ɗauko tare da jan mayafi ya ƙulle tulun tare da ɗaure sa. Da sauri Ogu ya miƙe tare da yi wa Hell sujada, sannan ya soma tafiya da baya-baya har ya fice. Sai da Aina'u ta kwana 7 cikin tulun nan sannan tulun ya fashe. Sai ga ta a watse a ƙasa, daga ita sai ɗaurin ƙirji da baƙin zani da jan ɗankwali da bai rufe tsakiyar kanta ba. Sai da ta kwashi mintuna 30 tana kwance ko motsi ba ta yi, sannan Hell ya miƙe tare da ɗaga hannu sama, sai ga ƙaramin tulu a hannunsa. Hannunsa mai tsini ya caka a cikin tulun. Take ya soma tsiyayar da jini mai kauri da wari, shi kuma ya shiga zagaye Aina'u da tulunsa bakwai. A firgice ta farka tana mai buɗe baki tana shan jinin da yake tsiyayewa daga cikin tulun. Bayan ya gama wannan ya jawo wata tulun mai ɗauke da wani irin ruwa ya ajiye a inda take tare da saka hannu ya fisgi zanin jikinta da ƙarfi. Wani abu ya ɗauko mai kama da kofi, sannan ya ɗaga hannunsa sama, sai ga wata murtuƙeƙiyar bulala. Idan ya tsiyaya mata ruwan sai ya shauɗa mata bulalan sau 5 a ko'ina na jikinta. Sai da ruwan nan ya ƙare tas a jikinta, gaba ɗaya jikin nata ya wani irin ruɗu-ruɗu. Aina'u ta yi suma ya kai 10 saboda azaba. Ogu na gefe yana kallon komai, kuma dama ya san sai Hell ya yi mata hakan. Ta haka ne yake cire sauran imanin da ke jikin duk wanda ya kawo kansa wajensa. Shi da kansa ya barbaɗa mata wani magani a jiki tare da kallon Ogu ya ce masa ya kai ta masaukinta. Idan ta gama warwarewa sai su dawo ta faɗi buƙatunta. Bai mayar da ita ainihin cikin garin Abia ba saboda nisa, wani bukka ya kai ta suna kwana tare da ita, kuma bai bar ta haka ba, kullum sai ya kwanta da ita. Tana ji kuma tana gani, amma bata da ƙarfin da za ta iya dakatar da shi. Sai da ta kwana 12 sannan ta samu lafiya. Babu abin da ke ruruwa cikin zuciyarta sai wutar ƙiyayyar Sara da kuma ƙudurin ɗaukar fansa. Dan duk abin da ya faru da ita a garin Abia kacokam ta ɗaura wa Sara laifi. Shi kuwa Ogu sai sunne sunne yake yi. Ya ɗauka Aina'u za ta yi bala'i akan kwanciyar da ya riƙa yi da ita, duk da kuwa ba budurwa ya same ta ba. Amma sai ga ko kallonsa ba ta yi ba idan banda ma takura masa da ta yi akan su koma wajen Hell. Suna shiga ta tarar da shi ya yi zaman.
Idanunsa a rufe. Zama suka yi suna jiran ya gama abin da yake. Sai da ya kwashi awa guda shi ba a ƙasa ba kuma ba a sama ba. A tsawace yayi magana da wani yare yana kallon Aina'u da idanunta ke a ƙasa. A kunnenta Ogu ya raɗa mata, "He say make you look his eyes." Ɗagowa tayi suka haɗa idanu da shi. Take ta ji wani zafi mai tafe da raɗaɗi na shiga idanunta. Cikin yare Ogu ya ce cikin Hill ya ce wa Ogu cikin yare, "Na ga muradinki a cikin idanunki. Surukar yayarki, 'yar aikin gidan da kuma ita kanta yayar taki. Kina so a shiga tsakaninsu, sannan kuma kina son koma gidan. Kuma mahaifiyar mijin yayarki da kika mutu akan son sa ta buƙaci dawowarki gidan da kanta." A kunne Ogu ya fassara mata, cikin sauri ta shiga jinjina kanta. "Ajiye rabin miliyan ki tafi," ya faɗi yayin da Ogu ya faɗa mata abin da ya ce. Take ta ajiye masa kuɗin kasancewar ta zo da su.